Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Taron me suka yi? Taron gaba ɗayansa ba taron maulidin Inyasi suka yi ba? Tsoho, ba ku kuka kirkiro wannan bidi'a ta mauludin Inyasi ba? Su suka kirkiro ta? Su ma taron mauludin Inyasi suka yi. Suka buɗe da Salatul Fati, suka ce su ne masoyan Inyasi, suka ce kuma ku tsofaffi kuna tsoro kar ku faɗa ne mutuncin ku ya zube, su matasa za su faɗa tunda ita ce gaskiyar magana. Sai da suka faɗa sannan ku fito ku ce ba jama'a ku ba ne, ba ku san su ba. Idan ba ku yarda da abin da suka faɗa ba, ku ƙona Jawahirul Ma'ani, ku ƙona Yaqutatul Farida, ku ƙona Muniyatul Murid. Wa'annan littattafan ku babbake ribahu, saboda kafircin da ke cikin su bai kai kafircin da wa'annan yaran suka faɗa ba. In kuma kun ce ba kafirci a cikin su, ku fito, mu fito, a zauna, a ja layi, a karanta, a fassara, a shiga Qur'ani da sunna. Sannan tsoho, ka ce muna kafirta musulmai, to kai ma sai ga ya ka fito kana kafirta wani yana kalmar shahada, ya ce shi musulmi ne. Ka kafirta shi yana sallah, ka kafirta shi yana Salatul Fati. A'a, yo wannan karatun da muka iso shi tun shekaru, kai dattijo sai yanzu ka kawo wurin. Ashe zai yi mutum yana sallah a ce mai arne? Ashe zai yi mutum yana la ilaha illallah ya zama kafiri? Ashe zai yi mutum yana hasalatul fati yana buga ta amma kuma ya zama arne? Kai da bakin ka zo kana kafirta su yanzu, bayan kashe kafirci ka ɗora su akai, ka sani me bambancin su da kai da kake zaunawa ana maka sujada? Ko ba masa sujada? Kun gani ko ba ku gani ba? Wai sai da muka fito muka yi magana, wai sai aka fito ana cewa to ai sujadar da aka yi ba da alwala aka yi ba, kuma ma ba da niyyar bauta suka yi ba, da niyyar girmamawa. Innamal a'malu binniyati. Kun gane ko an tafi dole a dawo shirka a sake duba ta?
Gaskiyar magana.
A mata sabon lale. Kai, ku ce Allahu akbar. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah ya turo su ne su faɗa da shirka. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu tagut. Kai, ya ku bayin Allah, ku saurara ku ci. Kun ga Alqur'ani mai girma? Idan ka ɗauko Alqur'ani mai girma ka fara karanto shi daga farkonsa, umarni na farko da zaka fara cin tuntuɓe da shi a Qur'ani mai girma, umarni ne kan tauhidi, saboda muhimmancinsa. Ƙur'ani bai ba da wani umarni na farko a Ƙur'ani mai girma ba. Tauhidi shine umarnin da Ƙur'ani ya fara. Ana rama da wace sura Ƙur'ani yake budewa?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yawa.
الحمد لله رب العالمين.
Mu je gaba, mu je gaba.
الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan ita ce suratul Fatiha da ita aka buɗe Qur'ani. Daga farkon ta har ƙarshe ba inda Allah ya ce ku yi kaza, ya ba da umarni, babu. Ko kun ji a ciki? Mu shiga sura ta biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Yayi dan gari.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mu je gangaren.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Yawa, yawa.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Kai mu.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kun ji wannan ayoyin da Alkur'ani Mai girma alaran ma ke karanta mana duka, babu umarni ciki, babu hani ciki, ba umarni ba mai
Lada ne. Maimakon a samu lada, sai aka samu me? Sai aka samu shirka, aka samu kafirci. Wai bunsuru ya je barbara, daga ƙarshe sai ya dawo da ciki. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. To abinda wannan yake gwada maka shine biɗa ita hatsarinta ita ce za ta yi maka talallabiya har ta kai ka cikin shirka ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana. Wannan ne yasa kuka ga da abubuwan da ake yi, dukkan wayanda suka taso da ƙasashen Afirka mun san cewa idan aka zo shekara za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in aka zo ɗan islamiyya zo su karanta Alqur'ani mai girma, a karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a cusa wa yara. Matakin farko matakin mai kyau ne, amma inda aka samu matsala shine biɗa ne, ba sunna ba ne. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai yi ba. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai ce a yi ba. Me ya mai da shi biɗa? A zamanin annabi ba taɓa samun sahabin da ya yi a gaban annabi, annabi ya amince ba. Annabi yana yin azumi ranar Litinin. Aka ce, "Me yasa kake azumi ranar Litinin?" Yace, "Saboda murnar ranar Litinin aka haife ni." Kenan idan kai azumi ranar Litinin dan murnar haihuwar annabi, ka yi sunna ko baka yi sunna ba? Sai shaidan ya ce, "A ku bar wannan, ga Kiristoci suna yin Kirsimeti, su yi taro, abin ya bada sha'awa saboda tuna Annabi Isa. Ai Annabi Muhammadu yana gaba da Annabi Isa, shi ya kamata a yi wa." Shaidan ya kawo shawara ko bai kawo shawara ba? Ya kawo shawara, sai ta kama hankali, sai aka fara. Yanzu ku je ƙasashen Afirka ku ga abun ban mamaki. Yanzu abun ya canja daga yadda ake yin shi da, ya canja ya koma wani abu daban. Yanzu idan za a yi maulidi, za ka yi mamaki. Za a ɗinka kayan irin na Kiristoci yan bibi, za a je coci a karɓo hayar ganga badujala. Akwai Shatan annabi, akwai Ɗan Ƙwairon annabi, akwai Tabarmani Cogen annabi, eh? Akwai Michael Jackson na annabi, akwai Tupac na annabi, akwai Nelly na manzo, akwai Kelly ta manzo, akwai 50 Cent na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkan annabi ne wayannan. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Akwai Mariah Carey ta annabi, akwai Shakira tawa ta annabi, akwai Ashanti tawa, akwai Celine Dion tawa. Wannan duk mawaƙan manzan Allah ne. Banna ta zama banna ko bata zama banna ba? Yanzu lamarin ya gama lalacewa. Yanzu nan wani maulidi da aka yi, maza ne da mata. Shi wannan yana ba da waƙa ana ansawa, duk abin da ya faɗa sai su aikata, amma sai ya ce ayi dan Muhammadu, ce ku taka dan Muhammadu sayyidina, ku zauna dan Muhammadu sayyidina Muhammadu. Haka ake badawa. Kun san abin da ya ban mamaki? Sanda aka buga aka buga, ya ce kai ku kwanta dan Muhammadu. Samari da 'yan mata gaba ɗaya aka faɗi aka kwanta. Ya ce kai ku juya dan Muhammadu. Da gaya ya leƙa ya ga wata budurwa kusa da shi, sai lamari ya lalace ko bai lalace ba? Da tarihin annabi ake karantawa, yanzu ba, yanzu tarihin waliyansu ake ne ake karantawa. A yi ta waƙoƙi na shirka, in an gama a yi zikiri na biɗa. Yanzu sabon zikirin da ya fito wanda shine latest, shine zikirin shinkafa da taliya. Ba ku gan shi a YouTube ba? Akwai shi a YouTube. Ga wani dan waye ya gani yana ba da suna asana shinkafa, shinkafa da taliya, shinkafa, shinkafa da taliya. Yanzu latest zikiri da fito kenan shi da na shinkafa da taliya. To ba wa ke suna jiwa da shi wace to wata kila yawa suke ci. Duk bidiyoyin da ka sani daga naka kirkiro su, daga naka ne aka kirkiro su. Maimakon da ambatan Allah ake, da karatun Qur'ani ake, da tarihin annabi ake yi, da waƙoƙin begen annabi ake a wurin maulidi aka ci. Za ka ji duk ko da waƙoƙin akwai ɓanna, amma dai begen wa aka yi? Begen annabi aka yi.
Ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Duk da akwai kuskure a ciki, amma dai akalla ba aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wa. To yanzu da tafiya ta tafiya, ba ta annabin ake ba, ta zuwa ake yi, ta shehunan su ake. Ba na aka tsaya ba, sai aka kirkiro maulidin shehu. Yanzu maulidin da ake yi, maulidi da ake yi a yanzu a Najeriya na shehu ya fi maulidin da ake yi wa Annabi Muhammad. Shekara guda ake ana shi, shekara guda. Garin da za a yi sai an cike garin, titin da za ka bi sai ka rasa. Za a taru saboda maulidin shehu ne ya fi muhimmanci a wajen su fiye da maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banna ta shigo shi ko bata shigo ba? Daga ina aka fara? Daga bidiya aka fara. Daga nan ne aka yi ta tazarce, aka yi ta tazarce, har aka iso inda aka iso a halin yanzu. Ba shi zai baku mamaki ba. Da idan ka saurari irin waƙoƙin da suke wa shehunan, ba za ka ji kafirci karara a ciki ba. Amma yanzu wallahi kafirci ne karara a ciki. Kafirci ne me? Kafirci ne karara a ciki. Ya za ka gane cewa kafirci ne karara a ciki? Yanzu lasu waƙa da suka yi cikin waƙoƙin da aka yi wa Inyasi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka fara aka yi waƙa ta ci ta gere, ta ci ta gyare, barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare, barhama ne. Ni dai ban da ni kuba duk wanda bai dabar.
Kiyaye. Akwai wani mutum a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yin ayyar da sallah, saboda kula da haƙƙin makwabcinsa, kare cutar da makwabcinsa. Duk in an yi da sallah sai saurayi ya tashi ya fita ga masallaci. Annabi ya lura da mutumin baya zama ya zikiri da ake yi na bayan sallah. Wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da shi da kyau, ana idar da sallah sai annabi ya target. Ana idar da sallah sai annabi ya sauri ya waigo, sai ga mutum ya tashi sauri zai fita, sai ce kai da ka ta zo. Sai ya zo ya ce kai, me yasa ne baka zama kai zikiri sai ka tashi? Ana idar da sallah sai ka tashi ka tafi. Sai shiru, sai ce ya mun gaskiya, me yake faruwa? Ya ce ya Rasulullah, ina da wani makwabci ne, bishiyan gidansa ta yi rassa ta yi gidana, kuma ta bishiyar ta yi ‘ya'ya, kayayyakin da ke wato kayan bishiyar, wato ‘ya'yan bishiyar suna saukowa cikin gidana suna zubowa. Gudun kar ‘ya'yana su ɗauka su ci su cutar da makwabcina su ci haram, shine idan na fahimci lokacin da suke zubowa yayi, sai maza in tashi ko da ban yi zikiri ban je in kwashe in kai mashi. Ta ji yadda abin yake. To ɗanin kula da wa in kai da zaka ci ai tsuntsu daga sama gashashe, me yasa bai kula? Wato wala rashi, wato imanin mu da wannan zamanin ko sai dai da hali. Yasa da sahabbai za su zo su tanda irin yanayin da muke ciki, za su ce imanin ba akwai wa akwai gyara. Ai mu yanzu kaɗan muke jira akwai ai cuta, kaɗan ake jira ai cuta. Allah ya kiyaye. Sai ke cewa a wato kar ku cutar da makwabtanku, ku amfanar da su da wani abu, ko da na abin da ya shafi ƙashi ne ko na abu na akuya wanda za ku amfanar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-imanu bid'un wa sab'una, imani yana da yanki 70 da wani abu, au bid'un wa sittuna, ko yanki 60 da wani abu, shu'ba. Fa afdaluha, mafifitinta shine qawlu la ilaha illallah, shine mutum ya dinga faɗin la ilaha illallah yana zikiri. Wa adnaha, nafi ƙasa da ita kuma imatatul aza anid dariqi, shine in kaga cuta a hanya ka kawar. Wal haya'u shu'batun min al iman, annabi ya ce kunya kuma yana daga cikin yanki na imani. Duk wanda bayi da kunya to lalle ya tabbatar da bayi da imani, domin kunya sifa ce tawa ta masu imani. Shi yasa annabi yake cewa al haya'u la ya'ti illa bi khairin. Domin wani mutum ne ya zo, abin da yasa annabi ya faɗa wannan hadisin, annabi ya wuto wani mutum ne yana ma dan uwansa nasiha, yana cewa kai ka fiye jin kunya, ka fiye jin kunya, ka rage jin kunya. Yake ce wata wani mace, sai annabi ya ce a da ya shi al haya'u min al iman.
Ai kunya yana daga cikin imani, kuma alhaya'u la ya'ti illa bi khairin. Duk inda ka kunya akwai alheri a wajen. Ya ɗabi'a ta kunya ɗabi'a ce ta masu wa imani. Shi yasa cikin sahabban manzo Allah wanda yafi kowa kunya shine Usman bin Affan. Sayyidina Usman yafi kowa kunya, mutum ne mai kunya sosai. An ce shi kanshi har kunya kanshi yake ji wai saboda ɗanin kunya. An ce in yana wanka a bayi sai dai ya tafa ma haka haka, wai yana tsoron ya ɗago bayansa saboda kunya da yake ji na kansa. Yana jin kunya ya ɗago bayan sai wanka. Amma yanzu ka zo ka ga yadda kunya ta yi hannun riga cikin al'ummar mu. Kunya ta yi nan, ta yi nan, an neme ta an rasa, lalabanta ma ake yi. Dan haka zo ga mace media tana ce ni fa aure nake so jama'a. Wai kunya mai kunya ne wannan? Eh jama'a, ni fa aure nake so, ba mai so na ne. Mu mun gaji, aure muke so. To ni kuma rasa wanda zai nema sai ke tambadaddiya. Ki na tsima kin baki Allah ya kawo miki mijin auren ba. Saboda fitina malam. Kuma irin su ne in kaje ka same su su ce maka sai mai gida da mota. Isgilanci suke fitowa su yi mutane su ce wani aure suke so. To ai wa za ka gaya ma? Kai za ta gaya ma ko ubanta? Ba ubanta za ta gaya ma ba cewa aure take so. Babu imani. Duk macen da kaga cewa ba ta da sifa ta kunya, to ba mata aure ba ce. An bayyana? Eh? Ba gane ba? Duk macen da ba ta da kunya, to ba mata aure ba ce. Ka nemi wata ka sha kwana kawai. Amma idan ka ga mace mai cikakken kunya, to wannan yana nuna maka mata aure kenan. Saboda akwai alamar imani da natsuwa tare da ita. Wata wadda ba ta yi cewa ta kalle wasu, wata ba ta yi kalle idon ka ba. Ko kuwa da ido haka ba za ta yi ba, sai dai kawai ta yi ta haka. Amma yanzu matan yanzu fa sai dai kawai ba in ka kalle su sai dai kai ka kawar da ido. Wallahi malam, na taɓa wuto wani layi malam, mata ne zaune a wajen. Wai su ne ya kamata su ji kunya na kuma ni da ke jin kunyar su. Saboda na wuto na ga kowa ta zuro min ido. Ha, na ga kuma kallon ya ƙi ya ƙare. To sai ya zama ni ne zan kawar da ido da dole. Kaga akwai matsala. Kaga kunya yayi hannun riga. An samu matsala. Sai ka ji mace ta buzo ta ni ba na jin kunyar uban kowa ba. To ai ko kin samu matsala. Tunda ko ba ke jin kunyar uban kowa. Annabi ya ce idza lam tastahi fasna ma shit. Idan baka da kunya ka aikata da abin da ka ga dama. Amma dai Allah yana jiran ka ai. Daga an ce kunya mara kunya wai hasara ne.